Ai ba magana, ai na gaya maka. Ana so ai ta zama alheri.
Su abin nan.
Corona ni kan ma ni ya ce ne mai laifi kai. San wurin shi.
To kuma da laifi ma za a ce ba.
Ai ma da ina na bashi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحمد لله رب العالمين. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tara mu a wannan mahalli mai daraja ko kuma mai tsarki, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da zuwan wancan lokacin shekara iwar haka. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin dama an ce matuƙar inda za a sami ko da al'amari ya kai tsawon shekara da shekaru da rauni, to in Allah maɗaukakin sarki ya taso da wasu waɗanda za su iya ɗaga fikirat ɗin, to za a ga da an fara ɗaga shi, to sai ya zamana kamar yanda ake abin a da haka ake tafiya da shi. Wannan gida shine gurbin da Shehu Magili ya fara ginawa, ya sauka ya zauna a cikinsa bayan wucewar kamar shekara 570 haka. Bacin haka, a cikin wannan gida akwai makarantarsa, akwai gurin almajirai, akwai gurin da yake kamar hukunce-hukunce na shari'a yana daga ɗaya daga cikin nan. Kuma wannan gida idan ka duba shi da wanda ya sami damar Allah maɗaukakin sarki ya sa ya je can Jazair, to zai ga kamar yadda wannan gida yake haka gidansa na can yake, kamar yadda makarantarsa take ta can haka take. Allah maɗaukakin sarki bai ƙadarta an canja ba a can, nan ma kuma Allah bai yarda an canja ba. Tun abubuwan da suke tafiya cikin yarda Allah maɗaukakin sarki, mun zo da baƙo, babban baƙo daga cikin manyan baƙinmu, shine ya zama kamar mai sharrafa wannan guri, Muhammad da Hajj Aljazairi. To ina ganin kamar murnan mu ta kasance bici da wannan murna da muke yi na Allah maɗaukakin sarki ya ƙadarta mana ziyarar bibiyar guraben kakanninmu, da kuma shi kuma murnar ya kawo mana ziyara kuma ya halicci wannan guri. A ina roƙon Allah maɗaukakin sarki yanda ya zo lafiya ya mayar da shi gida lafiya. Sannan kuma ga kamar iyayenmu, malamanmu da muke tare da su, akwai Malam Abdulmumin Sharif Sabo, akwai Malam Sunusi Sharif Usman Sharifai, to da kuma shauran 'yan uwa da Sharif Baba Fatihil Jazairi. To ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkace mu da wannan haɗuwa da muka yi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki baƙonmu Allah ya mai da shi gida lafiya, abinda kuma ya zo yi Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da abin da ya zo yi, kuma abin da yake iya ɗawainiyar Zukatanmu su tabbata a kai, to Allah ya tabbatar da zukatanmu a kai, domin yana faɗa kamar yadda mu ma mun sani, farkon wanda ya fara ɗaga tutar ɗariƙar Ƙadiriya a Afirka Muhammad bin Abdulkarim Almagili ne. Shi kuma iya gudunmawarsa da gwargwadon abin da ya sa a gaba a rayuwarsa da yake baya wuce ya ga cewar ya ga mu ne a gaba, ko kuma mu ma dai ya zamanto muna sahun gaba a cikin wannan matafiya. To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da haka. Allah ya mana jagoranci na gari. Abinda duk ya kuskure mana ko ya guje mana, to Allah ya san da shi duk inda yake, Allah ya haska mana mu kai ga zuwa gurin. Bisalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Grand chef, me voilà, on m'a donné la permission de présenter l'histoire de grand cheikh, Cheikh Al-Maghili, à propos de son arrivée ici, de l'Algérie jusqu'ici. Au moment qu'il était arrivé en le siècle, l'ancien passé, il y a le roi qui s'est rencontré avec lui, il lui a donné le domicile de rester ici. Auparavant, il veut que lui, le roi, il lui a permis de rentrer dans la ville de Kano. Mais le cheikh avait consulté que ici, en dehors de la ville, il y a des gens qui sont en train de faire des blagues et des autres choses qui ne sont pas tellement réelles. C'est pour cela qu'il a donné de lui donner la responsabilité de rester ici, avoir un domicile, avoir un temple pour lui professionnellement, pour lui aider à propos des gens. Lorsqu'il avait eu l'autorisation de rester ici, il était domicile ici, il a occupé avec ses gens la permission qu'on lui a donnée, il a commencé à faire des jugements contre les gens et lui les donner le Coran, c'est-à-dire l'école coranique quoi. Et encore, il y a certains genres de temps que lui-même, le roi de la ville de Kano, il lui rend visite ici, deux fois, 3 jours, une semaine, 20 jours, jusqu'à 40 jours, il fait rester avec lui. Bon, en ce temps, lorsqu'il avait eu cette permission, lui, le roi de ce moment, il lui a donné une permission que maintenant il est d'accord, il est satisfait avec lui, avec tout l'effort qu'il est en train de faire. Il n'a qu'à rentrer faire là-bas dans la ville de Kano. Il y a un quartier qu'on appelle Sherifai. C'est au-delà qu'il lui a donné de venir faire ça. Bon, à partir de là, on avait pris le temple là. C'est un saint lieu d'un grand chef comme lui, le chef Maghili, qu'il a fait son, comment je dis, sa vie ici. Bon, c'est pour cela qu'on m'a donné la permission de vous expliquer comment les histoires qui se sont passées avec leur habitude, avec leur entertainment contre la maison royale et le cheikh Maghili. Bon, on avait pris ça comme un anniversaire à chaque année. Les gens venaient ici rendre visite, faire des doigts et autres choses pour qu'on soit très formidable à là-dessus. C'est ça qu'on m'a donné de la permission de vous expliquer. Alors que si on a autre, comment je peux dire, question à là-dessus, on est prêt à vous expliquer.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها نحن للمرة الثانية نزور هذا المكان الطيب، هذا المكان الطاهر، هذا المكان التي كان يقيم به الشيخ محمد بن عبد الكريم المغيلي التلمساني الجزائري هنا في هذه المدينة في عصره حينما كان في نيجيريا. هذا المكان القديم ونحن نزوره للمرة الثانية تختلف عن المرة الأولى. نحن زرناه للمرة الأولى من أجل التعريف على المكان. وأما هذه المرة نحن نزوره انطلاقا من العادة والتقاليد التي يقومون بها أحفاد الشيخ المغيلي التلمساني الجزائري، اللهم ارحمه واغفر له ونفعنا وإياكم ببركته. هذه الزيارة يستبركون بها في كل سنة وفي كل موسم من المواسم الأعياد، يأتون اليوم الثاني من العيد لزيارة هذا المكان من أجل التذكير بجدهم الشيخ بن عبد الكريم المغيلي والمكان الذي كان يقومون به. وكان للحظ أن نزور هذه السنة ويوم ثاني عيد الفطر المبارك لنزور مع أحفاد المغيلي هذا المكان، مكان الطاهر للشيخ بن عبد الكريم المغيلي رحمه الله.
آمين.
وإنني سعيد سعيد جدا، سعيد جدا بوجودي معهم، وشكرا.
وعلى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan guri mai albarka a tattare da baƙonmu mai girma Dihaj Muhammad PDG, da babban malamai da sharifai, Sharif Malam Sunusi da Sharif Malam Sabo da Sharif Alhaji Baba da sauran 'yan uwa ga baki ɗaya, da kuma waɗanda Allah ya ba su iko suka rako mu. Wannan ziyara tamu ziyara ce wadda take da matuƙar amfani a tattare da mu. Sakamakon shi Sheikh Muhammad bin Abdulkarim Almagili ya zama wani abu da yake ba da mamaki a cikin ƙasashen Afirka. Ƙasa ta daula ta Mali ba ta kafu ba, Askiya bai samu rinjayen zama akan mulki ba, ya zauna da digadigan shi ya samu nutsuwa ko wani abu, sai da sa hannun Sheikh Muhammad bin Abdulkarim Magili. Sakamakon yana mulki yana samun matsala, ana cin shi da yaƙi, 'yan garin ma suna jayayya da shi, mulkin yana rawa yana katantanwa. Dalilin haka ya tura wa da Sheikh Magili neman fatawa da musa'ada ta ya taimake shi akan ya yi masa tambayoyi kuma ya zo garin shi ya agaza masa. Yayi wannan tambayoyi shine littafin A Gobe a Jibi cikin yadda Ubangiji ya shiga duniya, ya shiga ƙasashe. Ana kiran littafin As'ilatul Askiya wa Ajwabatul Magili. Haka wannan littafi ya gudana, ya kasance Imam Magili ya yi wa Askiya Muhammad constitution mai zaman kanshi. Ala misalai da muka samu daga magabata zuwa ƙasashen duniya, an ce Askiya yana ƙaddasa wannan littafi na Shehu Magili ƙaddasawa mai girma. An ce idan zai kwanta bacci sai ya karanta wannan littafi, yana tashi daga bacci sai ya karanta wannan littafi. To Imam Magili ya zauna a Mali, a babban birni na Mali na Timbuktu, ya zauna lokaci mai tsayin gaske. Hasali a wannan zamani sai da ya zama shine shugaban malamai na ƙasar Mali na kuma ɓangaren yankin Garbin Ifriqiya. Kuma hasali a wannan lokaci ya sake zama shine alƙalin alƙalai a zamanin shi a cikin Mali da kuma yansu sassa na yankin Garbin Ifriqiya. Saboda shi Askiya ba iya ƙasar Mali yake mulka ba, Askiya yana mulkan mamalik ta Ifriqiya. Duk inda ƙasar baƙaƙe take kusan yana da wakilai da wazirai da sarakuna a wannan yanki.
Sarauta Askiya ina gani a wa'yansu jeje da muka yi tato har zuwa kusan yanki na Maiduguri da wa'yansu sassa na Najeriya da wa'yansu ƙasashe. To hasali dai Imam Magili ya yi abubuwa masu matuƙar yawa a babban birni na Timbuktu. Ya yi babban masallaci mai tsawon tarihi na Timbuktu. A gobe wannan masallaci cikin tsarin Ubangiji yana nan a babban gari na Timbuktu. Ƙarƙashin kiyayewar bayan ya gama zama a nan Timbuktu, ya bar wannan masallaci ko kuma kula masallaci a ƙarƙashin zuri'ar Sheikh Ahmad Baba a Timbuktu. Daga cikin ɗaliban shi kenan, shine babban ɗaliban shi a yankin Timbuktu. Hasali Imam Magili shine wanda ya ɗaga ɗariƙar Ƙadiriya ɗaga ta farko a ƙasar Mali da yankin Murtaniya da wa'insu sassa na su Senegal da wa'innan gurare dai mafi yawa. Sakamakon haka Imam Magili ya shigo ya faɗuwa zuwa gari na Nijar. A Nijar bai sansani a ko ina ba, inda ya fara zama sai Agades. Agades wani yanki ne wanda yake da tarihi a Nijar. Amma zaman shi da ya riga ya Agades, ya zauna ne ranar da ya dira cikin wannan gari ya tara akwai kafirci mai ɗimbin yawa a garin. Akwai musulman a yadda tarihi ya baya, amma musulman ba su isa su daga da'awan musulunci ba, ko su sa ko su hana ko su aiwatar da wani abu. Hasali daga wannan lokaci Imam Magili da shi da ɗaliban shi ya nemi mutan gari su taho a agaza ya masallaci na farko a garin Agadas. 'Yan gari suna tunanin idan ya masallaci za a bi su a yaƙe su ko a kashe su ko su samu matsala. Cikin yadda Ubangiji ya ce to ya kamata a yi masallaci da an yi sallar isha'i zuwa asuba zuwa safiya a ga yadda masallaci Allah zai ikon shi. Sun fito waɗansunsu sai suka fito suka zo za su taya shi wannan aiki. Sun fara tayawa waɗansu daga ciki an yi sallah ana idarwa sai suka tsintsince jikinsu suka gudu, suka ita ya Shehu Magili wannan aiki. To ala sabilin misal yadda muka dinga ji a tarihi, don akwai abin da zai kasance daidai ne, akwai abin da zai kasance ba daidai ba. Ita ruwaya ta tarihi haka ta ɗauka. An ce wannan lokaci Imam Magili da yake wannan abubuwa, a dalilin wannan ginin masallaci da ake yi, an masa bayani akan a zo a yi wannan masallaci cikin wannan lokaci suka gudu. To mataye na Nijar na Agdas, yadda labari ya bayar, sun fito sun taya Shehu Magili ginin masallaci, sun taya Shehu Magili ginin masallaci. Shi ne masa addu'a, Allah ya albarkance ku kuma Allah ya ba ku galaba kan mazajenku, ku juya su akan abin da za su yi na ba daidai ba, su kuma su juya ku akan abin da za ku yi na ba daidai ba, amma Allah ya ba ku galaba akan mazajenku mai ƙarfi. To idan mutum ya kula, kusan wannan addu'a ta yi tasiri. A gobe a jibi matar da ya ga duk faɗan mutum a Nijar yana tsoron matar shi, kuma yana so ya bi matar shi a zauna lafiya. To na addu'a ta yi tasiri. Kun san addu'a waliyan Allah ba ta faɗuwa ƙasa. Shi ne wannan masallaci daga daren nan zuwa asuba waɗanda suka gudu suka ƙi Shehu Magili, sai suka fito suka ga masallaci an yi kiran sallah asubahi, ana fitowa sai aka ga masallaci tamkar ya shekara 1000 aka fa a gurin. Shi ne ake cewa karama, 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 karama. Shi ne wannan masallaci har gobe ake masa kira da Masjidul Karama. Masjidul Karama. Nijar ba ta da wani masallaci mai girma ko wani guri wanda za a kalla a ce na da tarihi mai ɗimbin yawa wanda ya wuce wannan masallaci. To wannan abin alfaharinmu ne, abin alfaharinmu ne babba da kafuwar wannan abu da Sheikh Magili.
Daga nan shine gangara ya ba ainihin cikin wannan gari na Agadas. Bayan ja lokaci ya matsa zuwa wani gari cikin kuma Niamey, wani ƙauye da ake kiran shi Sayi. Nan ma ya zauna wani zama na takaitaccen lokaci, har akwai 'yan wa'yansu uwa ma'araka ko wa'yansu rigingimu da suka faru shi da wannan sarki na wannan gurin. To a taƙaice zan ɗan yi rewas kafin ɗora kan haka. Ya shiga Libya ma. Libya da ya shiga a wannan zamanin ne ya samu wani sarki a cikin wani babban gari na Libya, ko Trablus ne. Sarki ne mai ƙarfin mulki, amma sarkin baya kan tsarin addinin Musulunci, yana kan tsarin abubuwa ne na kafirci na ba daidai ba. Shi ne sarkin ya haifi wata ya kyakkyawa da tafi kowace mace kyau a ɓangaren yankin ƙasar Libya. Sai aman shi ya lashe aman shi, sai ya auri yar. Shi ne Imam Magili ya ce sai wannan aure an raba shi, shi kuma wannan sarki ya gama ai ba za a raba wannan aure ba, ba zai taɓa yadda da wannan al'amari ba. Kuma yana ji da tsafi na innana, yana ji da tsafi na innana. Sai aka ce ya fito, sai ce shi ba zai fito ba. Aka ce ya fito, ya ce ba zai fito ba. Aka ce ga Shehu Magili ne yake son magana, ce shi ba zai fito ba. Shehu Magili ya ce to me yake buƙata mai masa? Yana so mu sa Allah ya lushe shi ne da shi da gidan, ya kife shi, ya shafe shi, ko kuma kaka? To shi ma kuma mutumin yana ji da kanshi, ashe ba a kiran sallah ma a yankin ɓangaren garin da yake. Imam Magili ya sa aka kiran sallah, aka yi sallah. Shi wannan mutum ya gwaje-gwajen tsafe-tsafen da zai abin bai tasiri ba. Sai Imam Magili ce to a ce leƙo ta taga, yana da bene. Yana leƙowa ta tagar, yana leƙowa ta tagar. Shi ne Imam Magili ya yi addu'a, yana yin addu'a sai wannan taga yana cikin ta ya leƙo, sai kawai ta dinga matsewa sai ta shaƙe shi. Wa'yansu ruwa ya ta zama biyu, wa'yansu sun ce ya mutu, wa'yansu sun ce kuma wai ana matsa shi yi kalmar shahada ya musulunta. To Allahu a'lam. Na ɗan koma baya ne kan Libya saboda bayanin yana tafiya akan abun nan ne. To da Kasaye ta Nijar kenan, shi ne ya faɗo ya shigo Katsina. Nan ma Katsina da ya zo ya yi abubuwa masu yawa. Wannan abubuwa da ya a Katsina shi ne ya samu sarkin Katsina na wannan lokacin da ake kiran shi da Muhammad Korau. To ƙadiyar Korau ita ma ta zo da fuska biyu. Mutane in sun ce Korau ba a musulunci yake ba, zuwan Shehu Magili Korau ya musulunta. Korau Imam Magili ya sa masa sunan shi, ya sa masa Muhammad, shi ma ya zama Muhammad Korau, shi kuma Muhammad al-Magili, yadda wa'insu suka faɗa. Wa'insu kuma sun ce daman shi da musulunci shi aka same shi. To Allah nan ma shi bai kansa shira. Ya samu Katsina cikin fari, ya samu Katsina cikin lankwashewa dukkan wani abubuwa na ci gaba. A shigar shi da ya riga yi wa Katsina addu'a, tattalin arzikin ta ya ɗagu. Da Katsina shekara zuwa watanni, kamar yadda yanzu wannan abu yake faruwa a cikin Najeriya, Zamfara, za a ji an je an kaɗe shanun mutane, an kashe mutane, an gudu da matan wa'insu, an yi wannan. To haka kazalika Imam Magili haka ya riska a Katsina ana yi. To a wannan lokacin shi ne musu wani dogon gini. Wannan gini da ya musu shi ne ake kiran ginin ginin hasumiyar Gobarau. Shi wannan gini yana da matuƙar amfani. Duk wanda zai shigo cikin garin Katsina, to waɗannan masu gadi da suke kan wannan dogon gini za su gano shigowar mutum, za su gano fitan mutum. Haka kazalika idan masu ɗiban arzikin mutane ne, masu kaɗe shanu da waɗannan abubuwa suna towa, to wanda suke saman wannan hasumiyar Gobarau za su busa ƙaho, za su yi tambari na kowa, tambarin ko ta kwana, kowa ya shirya a fito da mara a yaƙe su. To daga wannan lokaci Allah ya ka Katsina sa'ada da yalwa da kwanciyar hankali. Ana haka shi kuma nan Korau a Muhammadu Rumfa yana kan mulki a cikin wannan ƙasa ta Kano, abubuwansu ba sa tafiya daidai kazalika.
Akwai al'ada da Korau Muhammadu Rumfa ya samu ta maguzanci wadda ta yalwata a cikin masarautar Kano, wadda ita shi ma ya gaje ta ne zuwa kakannin shi. To wannan abun Korau yana samun matsaloli, Muhammadu Rumfa yana samun matsaloli masu ƙarfi da wannan. Yadda na faɗa a baya, bayan zaman shi mai tsayi a Katsina, shine Muhammadu Rumfa ya nemi Shehu Muhammadu bin Abdulkarim Almagili da ya shigo cikin wannan gari na Kano domin ya aiwatar masa da taimako cikin mulkin shi da kuma cikin garin shi na Kano. Sakamakon haka, cikin yadda subhanahu wa ta'ala, Imam Muhammad bin Abdulkarim Magili tsawon bayan zama na tsawon lokaci a Katsina ya to zuwa garin Kano. Towowar shi daga Kano, daga Katsina zuwa shigo shi Kano, a nufin zai shiga cikin ainihin garin Fadala ya zauna. Su bayan Allah, Allah ya nemi musu wani nuni, sai ya tsinkayi wannan gari da ana yin ashararanci mai yawa a ciki. Akwai wannan dutse na baya, shi wanda yake zaune cikin wannan dutsen ainihi sunan shi Nusa. Nusa shi ne yake kan wannan fa ta wannan dutsen. Shi ne mutane sun tashi sai su ce Fanisau, dutsen Nisau kenan. To a wannan zamani na Shehu Magili kuma ana kiran garin, waɗansu suke ce da shi Fansa Ba'ida, amma sunayen da ya fi rinjaya Fanisau, shi ne wannan mutum da ke wannan dutse Nusa sunan shi. Shi kuma waɗansu kuma suna kiran garin Fani Alfusuk. Me ya janyo ake kiran garin da Fani Alfusuk? Ita dai a larabci duk inda aka ce Fani Alfusuk ana nufin fasikanci ko wani ashararanci ya ƙare ya yanke. To shigowar shi wannan gari sai ya zo ya nemi wannan shi da yake cikin wannan dutse da waɗannan mutane su bi Allah, su bi annabi, su koma su ɗora akan kyakkyawa hanya. To an samu dai kusan ma a yadda kisoshi suke bayarwa, wa an yi ma'araka kankanin shi da su, saboda ma su mutane ne wanda idan kamar suna so su ci gari Kano da yaƙi, daga nan suke tafiya, ko kuma wani abu da za a ƙulla na fitina suna iya ƙulla shi daga sakamakon wannan. Bayan wannan abu ne shine sai wannan ainihin wannan guri da muke ciki. Kafin ya fara da komai, ya fara da masallaci ne. Daga masallaci sai kuma ainihin shi wannan guri zuwa kuma inda ya kasance makaranta inda ake koyar da 'ya'yan sarakuna a wannan zamani. Hasali bayan zaman shi mai tsayi a nan, sai Rumfa ya ɗauko ƙafa ya taho lokacin babbar sallah zuwa ƙaramar sallah. Ina gani yadda tarihi ya tabbatar mana, ya hau da ƙaramar sallah ya zo masa, ya kuma hau da babbar sallah ya zo masa. Ya yi hawa na Fanisau domin ya zo ya gaishe da Shehu Muhammadu bin Abdulkarim Magili. Ya kawo masa wannan ziyara. Daga wannan lokaci shine al'adar ziyarar Fanisau ta ƙarfafu a zamanin Rumfa. Bayan wannan lokaci Muhammadu Rumfa yana cewa wannan guri ya iya zama ya kwana 7, ya sati 2, ya sati 3, har kwana 40 yana yi a wannan guri. Domin me? Ya nemi ilimi gurin Shehu Magili, ya kuma fahimtar da shi mai addini, ya kuma fahimtar da shi menene mulki. Ta dalilin haka Sheikh Muhammad bin Abdulkarim al-Magili ya ƙirƙirarwa Muhammadu Rumfa constitution na tsarin mulki, shine dastur a larabci. Shine masa wannan littafi da ake kira Tajuddin fi ma yajibu alal muluk. To sakamakon haka Imam Magili, a yadda muka tabbatar da yadda tarihi ya bayar, shi ya fita ne daga cikin daman tsatso ne shi na sarauta. Sun fita ne daga cikin garin Tilmisan, su sarakuna ne na ainihin garin Tilmisan. Ya fito daga cikin family ne na masarauta daga Tilmisan.
Kuma haka ya fito daga cikin tsatso na manzan Allah, kuma tsatso na ba da gudunmawa ta addinin musulunci a duk inda ake. Daga cikin kakannin shi akwai Ilyas Almagili. Shi Ilyas Almagili, saboda gwagwarmaya da jihadi da fama, su ne waɗanda aka yi fatahu Andalus da su, ma'ana buɗe babban gari na Spain na Andalus tare da Tariq bin Ziyad. To wannan abu yana matuƙar ba mu daraja in muka tuna daga irin juyi da juyi da juyin da Ubangiji ya fito da mu ta tsatson waɗannan bayan Allah. Muna masu yi Allah godiya don wannan ni'ima ce da kuma abu na alfahari a ce tarihin ka duk tsawon shekaru, in wani abin ya tafi, akwai abubuwa masu yawa waɗanda suka rage na tarihin kakanninmu. Algeria za ta zama ƙasa ce ta tarihinmu, haka kuma Niger ya ba abu wanda yake a buɗe, za mu yi alfahari da ita, haka kuma ƙasar Mali, haka kuma sassa na cikin wannan ƙasa ta Najeriya, hatta kazalika wannan guri da yake zama, yake yin shari'a, yake hukunce-hukunce, yake koyarwa, yake horar da sarakuna a wannan zamani. Hasali idan Imam Magili ya zauna a nan, rumfa ya riga ya zo masa wannan ziyara da ake yi, to dukkan waɗanda suke cikin ƙauyukan da suke gefen garuruwan Kano wanda za su iya shigowa su samu dama, suna zuwa suna kawo ƙara ne in sarki ya halarci wannan guri ya zauna. Ga sarki, ga Shehu Magili, sarki da sarauta, Shehu Magili kuma da hukunci na Alƙur'ani da hukunci na hadisi da abin da Allah ya ce a yi, da haka ake yin wannan tsari. To ina gani har tsawon wannan lokaci abin da aka ta ɗorawa kenan har daular Rumfa ya kasance ta sauka, kuma yanzu ainihin gidan Dabo su ma sun ƙarfafa wannan ziyara da wannan alaƙa da muke da ita mai ƙarfi, tunda alaƙanmu da gidan Dabo alaƙa ce ba ta wasa ba, alaƙa ce wadda suka gaje mu gurin iyayensu da kakanninsu, mu ma kuma muka gaje su gurin iyayenmu da kakanninmu. Kazalika dalilin wannan al'amari Rumfa ya sa Shehu Muhammad bin Abdulkarim Magili ya koma zuwa cikin gari. Sakamakon idan sarki ya taho gari, Kano sai ta zama kufai. Nan Muhammadu Magili yana nan da almajiran shi da waɗanda suke biyo shi daga sassa Nijar zuwa waɗansu gurare. Shi kuma sarki ya to, wazirin Kano ya to, dukkan waɗansu waɗanda suke tattare da sarki suna garin Fanisau, suna tare da sarki. To Kano sai ta zamto malaman da dukkan waɗansu kowa hankalin shi yana yiwa nan. Ta dalilin haka sarki ya nemi alfarmar Shehu Magili, shine aka maida Imam Muhammad bin Abdulkarim Magili zuwa unguwar Sharifi Zauren Tudu. Sakamakon haka kafin ya bar nan ya haifi ɗan shi na farko Shehu Ahmadu, wanda ake kira da Gaiman Dudu, ya haife shi a nan, shi ya fara haifa. Ragowar biyun su ne aka haifa a cikin ainihin unguwar ta Sharifai Zauren Tudu. Sakamakon haka ya bar nan yana ƙaunar wannan guri kuma yana ƙaunar wannan gari. Kamar yadda tarihi ya tabbatar mana, ya tafi ya ba abubuwa masu ɗimbin yawa a cikin wannan gari. To ya koma Zauren Tudu kuma yana ka ziyara lokaci zuwa lokaci. Haka kazalika kakanninmu a baya su ma suna ka ziyara lokaci zuwa lokaci. Daga baya kuma aka samu raunin ka ziyara, sai mutane ne tsalli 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 suke zuwa. To kuma cikin yadda Ubangiji, bisa abin da muka tarar na iyayenmu da kakanninmu, muna bin duk inda muka san kakanmu an ci ya zauna, muna zuwa mu zauna gurin. Kuma muna yin koyi da Allah, muna yin koyi da Annabi, muna alfahari da dukkan abin da muka san kakanmu ya gina, mu ma muna so dora akan inda Allah ya sa za mu iya dorawa. Haka kazalika ya zamto manyan sharifai da matasan sharifai, Allah ya dora su akan yin wannan aƙida ta bibiyar tarihin kaka. Kuma ga shi yau Allah ya haɗa mu a wannan guri na Fanisau, tattare da 'yan uwa da yayye da iyaye da 'yan uwa, muna wannan guri mai albarka. Muna fatan na baya su ma in sun zo su dora inda aka tsaya. Haka kazalika dalilin haka dai kowa ya riga ya sani.
Alaƙanmu da wannan guri alaƙa ce mai girma. Haka kazalika alaƙanmu da daular Fulani, wannan daula ta jihadin Ɗan Fodiyo, alaƙa ce mai girma. Shehu Ɗan Fodiyo bai yi zamani da kakanmu ba, amma Shehu Ɗan Fodiyo ya ɗauki kakanmu riga, ya ɗauki kakanmu wando, ya ɗauki kakanmu hula. Ta dalilin me? Akwai littafin shi da ya riga yi, Shisma sunan littafin kenan. Bayani ne ba tatsuniya ba, ba kuma hirar gizo da ƙoƙi ba. Abu ne wanda yake buɗaɗɗe a matafiya ta ilimi, a matafiya ta masana. Littafin shi Sheikh Usman bin Fodi da ya riga ya na Shisman, duk inda ya riga ya tashi yana cewa wa ila wasilatina Sheikh Muhammadu bin Abdulkarim Al-Maghili ƙala kaza wa kaza wa kaza. Dukkan jihadin shi da wa'insu abubuwa ya tasarraftu da jihadin shi ne ƙarƙashin tutar jihadin kakanmu. Bayan kakanmu Muhammadu Al-Maghili ya yi jihadi da shekara 300, sannan Muhammad bin Fodiyo Allah ya ba shi iko ya zo ya ɗora shi ma jihadi kan jihadin kakanmu. Amma ɗan Fodiyo duk bayanin da zai yi yana yin alfahari da jihadin kakanmu, yana kuma alfahari da kakanmu. To bisa haka wannan daula ta Fulani mu daular mu ce kuma matafiyan mu ce, tunda mujaddadi Allah ya ƙara yadda gare shi yana kafa hujja da kakanmu, yana kuma alfahari da kakanmu. To mu 'yan daular Fulani ne kuma a cikin daular Fulani muke. Don haka muna fatan Allah ya ƙara ƙulla danƙon zumunci da danƙon soyayya tsakankaninmu da wannan daula da muke ta Dabo da kuma ta Ɗan Fodiyo ga baki ɗaya da muke ciki. Kuma kazalika shi sarkin gida da wanda yake riƙe da wannan gida ya taso ya samu kakan shi, ya kuma samu mahaifin shi akan a cikin wannan gida, kuma sun san me tarihin asalin wannan gida, kuma sun san waye ya zauna wannan gida, kuma sun san ainihi gidan waye. Don haka kamar yadda na ɗan yi bayani masta da'a, zan so shi ma ya gabatar da abin da Allah ya sawaƙe masa, ya shina daga iyaye zuwa kakanni zuwa shi ma abin da ya riska. Kuma ina jaddada mana ba wai Kano ba, nan da wani lokaci ma za mu tafi Ghana bin tarihin kakanmu, nan da wani lokaci za mu tafi Kamaru bin tarihin kakanmu, nan da wani lokaci za mu tafi Sierra Leone bin tarihin kakanmu. Haka kazalika nan da wani lokaci insha Allahu ta'ala za mu ziyarci ƙasar Timbuktu, saboda muna da alaƙa da su kuma muna da communication tsakaninmu da su, za mu ziyarci Timbuktu. Haka kazalika za mu ziyarci ƙasa ta Murtaniya, haka kazalika za mu ziyarci ƙasa ta Senegal. Wannan ƙasashe kusan guda 7 zuwa 8 da yadda subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya ba mu ikon ziyarce-ziyarce nan na cikin ƙasarmu, haka kazalika za mu koma mu fara faɗaɗa ziyarori zuwa waɗansu ƙasashen na ƙetare. Don haka sarkin gida muna neman alfarma, abinda Allah ya sawaƙe sai a gabata.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah ya girma tsira ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda na ji kunne ya girma kaka, abinda na ji a wajen magabatanmu da kakanni da iyaye cewar ainihin wannan gida lokacin da aka kafa shi akwai Sheikh Muhammad Abdulkarim Magili, shine ya zauna a nan. Lokacin da ya zo aka zauna da shi a nan. Akwai wata makaranta a cikin nan da aka ce yake koyar da 'ya'yan sarki da sauran malamai da sarkin gaba ɗaya lokacin yana zuwa. A wannan lokaci an ce kanan gaba ɗaya idan suna tasowa da wannan sarkin da sauran makarabai da malamai su zo nan garin zauna. A irin wannan ziyarar ce aka ce bayan ma shi Allah ya masa ya yi wafati cewar su sarakunan suna ɗabbaka wannan. An ce A wannan zuwan da sarki ke yi ne kwana 40, kwana 30, sati 2, an ce a wannan lokacin ne ma aka haifi mahaifiyar marigayi mai martaba Alhaji Ado Bayero. Kuma zamansa ya zame mana fitila a nan, saboda an ce duk wanda lokacin da ake yaƙe-yaƙe ma duk wanda ya shigo nan garin ya tsira. Kuma iya Kano ma da kewaye gaba ɗaya in abin ya taso nan ake zuwa. Kuma albarkarsa ce da ya roƙa mana nan garin, ya roƙa mana albarka take bin mu har yanzu, saboda duk kusan Najeriya ba inda ba a san nan garin ba. Duk inda ka shiga a Najeriya ka ce kai a Fanisau kake, to an san Fanisau, an kuma san martabarta. Saboda haka mu a yadda muka ji cewar lokacin daga wannan lokacin ne garin ya dinga bunƙasa, ya dinga bunƙasa har zuwa yanzu. Inda akwai badala, akwai inda ake abun nan, sarki ke zuwa ya zauna, ya daɗe, wani lokacin ya zo. To zuwan da sarki ke baro garin Kano ya zo ya zauna a nan da sauran mutane da jama'a suke zuwa nan, sai ake ganin kamar nan ɗin za ta zama Kano. Shine a wannan lokacin sarki na wannan lokacin ya roƙe shi alfarma cewar da ya koma can kusa da shi, saboda a sauƙaƙa wa jama'a zirga-zirga zuwa nan da koma can. Shine aka ce an yi masa unguwa wacce ake cewa da ita unguwar Sharifai. To haka nake samun labarai amma a wajen kakana, tunda na girma da shi, kuma har ta kai gahi ni babana ya zo, kuma yanzu gahi ni ne Allah Ubangiji ya sa nake kula da wannan gida.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki, mai yadda ya so ga wanda ya so a san da ya so. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban talikai baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka zirar Imam Muhammad bin Abdulkarim Magili wannan ya ishe mu abin farin ciki, kuma ya ishe mu abin alfahari da abin takama. Wannan gida da muke ciki a yanzu kusan shine aikinsa na farko shigowarsa wannan gari bayan gina masallaci, to sai wannan gida ya biyo na baya. To Sharif ya yi bayanin constitution, na so a ce ya dan fasa constitution din don mu san me yayi. Idan ana ta bayanin Imam Abdulkarim Magili, ina da kyau mu san shi a shariftaka, sannan kuma mu san shi a walittaka, sannan kuma mu san shi a matakin ilimi. To dan bayanin nawa an ce na yi a taƙaice, amma so ne in samu duk wannan rabe-raben mu san meye nasabarsa zuwa kan ma'aikin Allah mu faɗe ta, sannan mu san kuma ya yake a fagen ilimi. To a fagen ilimin nan zan ba da misali guda ɗaya duk ya ishe mu izina. A duba girman Jalaluddin al-Suwidi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Duk wanda ya san Jalaluddin al-Suwidi ya san waye shi a fagen ilimi. Shine yake cewa da za a ɗebe duk littattafan duniya, duk littattafan da suke duniya na ilimi a lokacinsa, da za a kwashe su, to daga baiwar da Allah subhanahu wataala ya masa a kirjinsa, to zai iya dawo da wayannan littattafan. Kun ga ko ya isa, ka ɗauko Buhari, ka ɗauko Muslim, ka ɗauko Ibn Majah, Tirmidhi, Nisa'i, duk a kawar da su, ya ce zai iya dawo da su daga baiwar da Allah ya masa a kirjinsa. To yana wannan shahara, Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da Imam Abdulkarim al-Magili, kuma yake tambayarsa cewa yana da hadisai na manzon Allah guda nawa? Sai ya ce ai duk hadisan manzon Allah ya kiyaye su. Sai ce to bana sanar da kai wasu daga ciki ba? Sai ya ce to sanar da ni. Shine ya fara biya masa hadisi. In ya biya masa a masallacin da suka haɗu zai je aikin haji, sai ya kewaya bayan hasumaya, sannan yake ganawa da manzo Allah, sai ya ce ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai ya kuma dawo ya ce to sadakata ya Imamu Magili, abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai da ya biya masa hadisi 5,000 da bai san su ba. Da kuma ya ce duk da hadisan manzo Allah ya gama kiyaye su, amma sai da ya samu hadisi 5,000, ya dinga biya masa, ya dinga biya masa, sai da biya masa 5,000 wanda bai san su ba. To girma na Imamu Magili, Allah ya kare da a gare shi ya isa. Yanzu yake ba mu labarin Shehu Usmanu da bayaninsa a cikin shi Usman. Wannan littafi Shehu Usman ya tasirantu, bai tasirantu da wani malami a duniya irin Imamu Magili ba, domin cewa ya abin da ya yi 10 to 8 na Imamu Magili ne, 2 ne nasa kawai a ciki. Su da girma na Shehu Magili ya kai ya kawo a wannan. Wancan constitution da aka ce an yi, abin zai ba ku mamaki. Daidai da tsarin 'yan sanda shi ya kawo wa ƙasar nan, sojoji ice a yi, limanci shi ya kafa da ba a yi, Sallar juma'a nan da ake fitowa a ayari a yi ta, ba a taɓa yin ta ba sai da ya zo garin nan. Sannan ya zo da ita ce ga yadda ake, ga yadda ake. Sallar idi ba a san a fita a yi ta ba, a zamanin Imam Abdulkarim Magili aka yi ta. Alƙur'ani cikakke ba mu da shi sai da izo alƙur'anin ya zo cikakke, amma kafin zuwansa izifi 40 ake da labarin kakannin su Malam Yahaya, su Ahmadu Zaiti sun kawo yau. To amma dai cikakken alƙur'ani izifi 60 ya zo ne a lokacin Imam Abdulkarim Magili. So tumbatsa na wannan babban bujimin wali mujahidi, wato a waliyan ma akwai wasu daraja. Wali ne kai wanda kake ba da karatu ko kake wasu abubuwa na kashifanci na daban. Akwai kuma waliyin da ya yi jihadi, shi kuma akwai bambanci, ba za ka taɓa haɗa ba. Waliyin da ya yi jihadi yana ɗare da wancan waliyi da kawai karama ce ya zauna da ita yake yin ta. To Imam Abdulkarim Magili duk ɓangaren da ka taɓa wallahi babu inda bai yi ba. In Sharif yake ba da labari gwagwarmayarsa da ya ta yi, haka zuri'a suka yaɗu, suka shiga Mali, suka shiga Sudan, suka shiga Ghana, suka shiga Sierra Leone, duk yaɗa addini. Za su tafi da kasuwanci kuma suka kai addinin wuraren. Mun samu labari a Kamaru akwai garuruwa guda biyu da irin zuri'arsa su suka kai addini garin, har kuma yanzu su suke riƙe da shugabanci na addini garin. Alhamdulillah, kamar da Sharif ya faɗa, ya ce kwanan nan za a tafi Ghana ma, to nan ma hakan aka yi, su suka kai addinin, bayan sun kai addinin kuma suka tafi da kasuwanci. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wannan babban bawa nasa. Allah Ubangiji ya haɗa kawukan zuri'a tasa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin ya rabbal alamin.
Ina manya suke? Ina su masu ku bari su fara wucewa. Ina suke? Wanda ya ɗan da ya shiga, ku koma gefe, kowa ya gefe, in sun shiga abu bayan su.
Nan za su fara shiga ko? To, ɗan kauce min nan wani. Nan. To, yi masa bayani, misali, nan za ka faɗa abin da yake.
Nan majalisa ce wadda sarki yake zaunawa idan ya yi hawa, a nan ne ake sa karaga.
Abdulkarim, gaya mun nan gaya.
Wannan gurin majalisa ce, lokacin da aka gina wannan gidan, nan ne sarki yake zaunawa, a sa masa karaga ya zauna. Hakimai, wannan shi ƙofar da sarki yake shigowa ne. Akwai wata ƙofa a nan, an toshe ta, an yi wancan. Idan hakimai Gaida sarki za su fita ta nan. Duk wanda ya shigo, kowane hakimi ya shigo ya gaisuwa, akwai inda zai zauna. Wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan. Kowane hakimi in ya shigo ya gaida sarki, to akwai gurinsa da zai zauna, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan, har su gama.
Bari sai ya gama sai.
Sannan sai kuma dagatai da masu unguwanni da ma'aikata, sauran ma'aikata haka, security da sauransu, sannan su kuma su zo su yi gaisuwa. Su kuma in sun yi gaisuwa ba zama suke ba. Idan suka shigo nan, nan ne hanyar da take, ƙofa nan take. To idan suka shigo ta nan suka gaida sarki, sai su tashi kuma su fita ta nan haka.
To, madalla.
To shine amfanin nan majalisar kenan.
Ce qui se passe ici, Ici, c'est le majlis de roi.
oui. Oui.
S'il était venu, c'est Cheikh Magili.
Oui.
Les gens qui venaient pour le saluer, des fois, s'ils sont venus, ils vont sortir ici.
oui,
Lui, le roi, il rentre d'ici.
Oui.
C'est là qu'il va s'attendre.
Oui.
C'est un certain majlis pour lui.
Oui.
Soit les compagnies, ou les agents du gouvernement et autres qui veulent venir le saluer, lui, le chef, c'est son majlis.
oui, Oui.
S'ils ont fini, ils vont quitter sur leur chemin de partir en dehors.
Oui.
Ils venaient comme ça, rangée par rangée.
Oui.
S'ils ont salué le roi, c'est ça qu'ils vont faire.
oui,
Même dans le palais royal dans la ville, s'ils venaient, il y a les chefs de canton, les chefs de commune et autres.
Oui.
Ils venaient ici pour saluer le roi.
Oui.
C'est son majlis.
Oui.
C'est ce qui est en train d'expliquer.
Yawwa, mu je, mu je, mu je, mu je.
Nan kuma sunan wajen
Yawwa, ku ɗan yi haka, ku ɗan yi haka saboda in samu haske.
To, ai kuma kace baka.
Yawwa.
Nan shine makaranta wanda Sheikh Abdulkarim Magili a nan yake koyar da 'ya'yan sarki da sauran malamai, yake ba wa sarki fatawa da sauransu dai haka. Nan ne ita ce wajen da yake zauna daga nan zuwa nan.
To.
Ici, c'est l'école coranique.
Oui.
Où le lieu que le chef Magili fait étudier les fils des rois, les agents dans la ville, soit dans les communes, d'autre part, les marabouts qui venaient prendre l'étude de la leçon envers le jugement, envers l'école coranique et autres.
oui, oui, Oui.
C'est, oh, les deux par là.
Oui, oui.
C'est son lieu pour Cheikh Magili.
oui, Oui.
Même lui, le roi, il venait ici prendre des études avec lui.
Les leçons, oui.
Oui, oui, c'est ça.
Nan kuma, nan shine halwa na Sheikh.
Ya isa, ya isa.
Yawwa, a nan ne.
Ya isa.
C'est son lieu saint. C'est son lieu saint où est-ce qu'il peut rester pendant 4. C'est son dos.
Ɗan ƙara maimaitawa. Yawwa, bismillah.
Ici, là, c'est le lieu saint de Cheikh Magili où il fait ses prières Personnelles.
Oui, son khalwa. Khalwa.
Ouais, ouais, ouais.
Khalwa, Oui, 40 jours ou bien combien de jours.
Ouais, ouais.
Il fait ici, entre lui et Dieu.
bien sûr, ouais, Bien, c'est ça.
Voilà, c'est ça. Parce que c'est un saint.
Ouais, ouais.
Ouais, ouais.
Ok. Yana.
Kwana biyu ma kawai.
Tabaru ne ko?
Eh, barbelu ne.
To, kashin barbela ne?
Eh.
Ai dole ne saboda damana ta zo.
Nan.
Nan kuma fada, filin tsakar gida ne da sarki.
Ina wancan yake? Zo mana.
Gashi nan, gashi nan.
Shine ƙofar gidan nan. Nan kamar shine cikin gida kenan. Wannan tsakar gida ne.
C'est le centre de la maison.
Oui, c'est-à-dire la cour, La grande cour.
Ouais. Ouais, la grande cour de la maison.
Oui.
Où est-ce que n'importe qui que ça soit, il peut venir ici voir le roi, mais Le cheikh.
Oui. Le Cheikh Al-Maghili.
Ouais.
Il vient ici, dans la cour, pour voir Cheikh Al-Maghili. C'est sa cour pour la maison.
Sa concession.
Oui, c'est ça.
C'est ça.
صاحب اليوتيوب. التصوير دوارة دوارة.
An jiyo nan. Yawa, jiyo nan sai kai masa bayani.
Wannan kuma majalisa ce ta cikin gida. Idan sarki ya zo a doki ya sauka, wannan bayan ya tashi daga waccan majalisa, hakimai da dakatai da masu unguwanni da security da sauransu, kowa ya yi gaisuwa ya gama, in ya taso daga can inda muka fito yanzu, zai dawo nan. Wannan shimfiɗa karaga, za a shimfiɗa masa karaga a nan da kafet ko kuma sa kafet a nan. Ƙananan yara da mata su ne za su zo su yi gaisuwa a nan, su gaida sarki. Idan sun shiga nan sun gaida sarki, za su fita a nan, ga akwai hanya wanda ya fita. Shine nan majalisar cikin gida ke.
Ici, C'est son majlis de la centre dans la maison.
Oui, pour le Cheikh Al-Maghili.
La famille, ouais. Ouais. La famille, les enfants, n'importe qui que ça soit dans la concession, il a l'autorisation de venir rester sur le lit là. C'est son temple de la maison. N'importe qui que ça soit, il y a un problème ou il y a une certaine explication et autre qu'il veut demander, c'était ici qu'il va le trouver. S'il les a salués, il part là-bas. Là-bas, il a déjà fini avec les gens et autres et les gens de la ville. Mais pour ici, c'est sa personnel majlis dans la maison pour la concession. C'est ça.
To nan duk yana daga cikin tsakar gida ne, babu mai shigowa nan daga 'ya'yansa sai kware-kware sai jakadu, sai su ne masu shiga nan wajen da nan da can.
Ici, c'est son lieu comme que je t'ai expliqué la fois passée.
Yi can ɗin.
Sauf les membres de la famille. Il n'y a personne qui a l'autorisation d'être de rentrer ici.
Ya isa, ya isa da Allah.
Sa famille qui ont l'autorisation de rentrer ici. Si que tu voyais quelqu'un, c'est le membre de la famille qui était capable de venir ici pour le voir et autre chose pour le chef.
Pour Cheikh Al-Maghili. Ici, c'est la
Concession.
Abba. Ba ka zo na Abba. Wato nan kuma idan sarki ya zo, tun daga na da masu zuwa da dawakai da abin nan, idan sun zo, ya zo ya sauka, ‘ya'yansa ƙanana wanda ake ɗorawa a kan doki suke zuwa nan. Dawakai ruwa da sauransu a nan waje.
To, yi masa.
An kaga doki a nan na 'ya'yan sarki ne ƙanana su.
Ici, c'est le garage des, comment il s'appelle?
Les chevaux.
Ouais, des chevaux. Encore, c'était leur puits là où on les tire de l'eau. Comme ces enfants qui sont intéressés à cheval, ils peuvent venir ici, on peut les entretenir avec leurs chevaux, autre chose. C'est une certaine concession qui se montre les joyeuses et autres là.
Pour les chevaux, pour que les enfants apprennent à monter sur Ok.
Bien sûr. C'est ça.
Le Cheikh Al-Maghili.
Ouais.
Kun ɗan yi haka, kuɗi haka.
Tun lokacin da aka gina gida nan, kicin ne da ake dafa abinci. Idan an dafa abinci a nan, sannan Idan sarki ya yi baki, in an dafa abinci, in sarki ya yi baki, za a shigo da su ta nan su zo su shiga su ci abinci a nan da sarki.
C'est la cuisine.
Idan kuma shi kaɗai ne, ga ƙofar nan da zai shigo daga cikin gida, ya zo nan ya ci abinci ya koma.
J'ai compris. Ici, c'est la cuisine.
Ouais.
Ici, la place qui vient manger les invités.
Ouais.
Et là-bas, c'est le khalwa pour lui.
L'autre, voilà.
Et ici, il va
Ici, c'est non, c'est une porte qu'il va régaler ici.
Oui.
S'il sort de là-bas, il peut rentrer ici et manger.
Oui, avec les invités.
Si il a ses invités, c'est leur porte qui vont venir ici.
Oui, voilà.
Là-bas, c'est la cuisine.
D'accord.
On cuit tout ce qu'on veut dans la cuisine, on les ramène ici.
Voilà.
Les étrangers peuvent utiliser cette porte pour venir Lui, le roi, il va, et lui, le cheikh, il va rentrer ici.
Porte pour manger. Oui.
C'est ça.
Yawwa, gida na sun kuma ka zo amma ko ba zan yi bayani.
To.
Amma ran da kwana ba da zan sa sai in ma waya.
To.
Sai ko me kai ka
To, ai shikenan. Kaga ta nan muke zuwa. Eh, nan. Nan kuma shamaki ne. Shamaki ne wanda idan sarki ya zo da dawakansa ko 30 ko 35, a nan ne ake ɗaure su. Wannan soro shi ne ake, in an kwance siradan su, sai a zuba a cikin wannan soron. Kuma duk dokin da ka gani a nan na sarki ne. Ba a sa dokin kowa a nan, na sarki ne. Ko nawa ka tarar, to na sarki ne. Tun daga na da can da suka yi gidan har zuwa yanzu ɗin nan haka ne ake yi.
Ici, c'est la somme, la même l'endroit que je t'ai montré pour les chevaux là.
Oui.
Mais ici, il n'y a aucun qui peut rentrer avec son cheveu, sauf lui, le chef.
Oui.
Cheikh Magili, lui, il peut rentrer ici avec. Mais si on avait fini leur, comment ça s'appelle là, pour leurs chevaux, on les rentre, il y a une chambre là, tous les vêtements, habits et autres choses, on les garde ici. Il y a une porte là où on peut garder ça.
Ouais, les choses pour les chevaux.
Oui.